Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wata aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Allah ya baki haƙuri, Mrs. Romeo, ke kuma ba kya son a zagi abibin ki ba, to Allah ya kawo miki sauƙi cikin lamuran ki ƙawata. Ya dawo muku da soyayyar ku, shikenan abin da kike son ki ji na ce ko? Murmushi Falmata ta yi tare da cewa, yauwa, abin da ya kamata ki dinga min kenan, ba aibata min miji ba. Dariya Maji ta yi suka kama wani ɗan taɗin duniya har suka iso ƙofar gidan su Maji. Tare suka sauka, Maji ta biya kuɗin. Falmata shiga gidan su Maji ta yi da niyyar gaishe da mamanta kafin ta fito ta wuce gidansu. Shi kuwa dakto bayan ya tashi daga bacci wanka ya yi kafin ya fito falo da jallabiya a jikinsa. Kai tsaye dining ya nufa, tea da ƙwai kawai ya sha, sannan ya tashi ya dawo tsakiyar falon. TV ya kunna ya fara kallon BBC News. Ya fi one hour yana falon bai ji motsin Falmata ba, kuma bai dami ya duba ta ba. Sai da ya ga 12 daidai sannan ya tashi bedroom ɗinsa ya wuce ya ɗauki key ɗinsa da wayoyinsa ya fito. Motarsa ya buɗe ya shiga ya tayar. Musa mai gadi gate ya wangale da sauri. Sai da doctor ya zo daidai gate ɗin ya tsaya tare da cewa, Malam Musa, kana lafiya? Ya mai jikin dai? Dariya Musa ya ce, lafiya lau ranka ya daɗe, mai jiki da sauƙi. Yauwa, ga wannan takardar, madam ta ce a baka ɗazun da safe kafin ta fita. Cikin mamaki doctor ya karɓi takardar, sai dai bai nuna Musa wani abu a fuska ba. Ya buɗe takardar karantawa ya ajiye sannan ya ja motarsa ya fice. Musa gate ɗin ya rufe ya koma ya ci gaba da jin rediyo ɗinsa. Doctor gidansu ya nufa wajen ummansa. Bayan ya yi fakin ne ya shiga cikin gidan, domin kuwa yau babu kowa a ƙofar gidansu. Falmata da gudu ta faɗa jikin doctor ta ce, oyoyo yayana. Fanna da gudu ta faɗa jikin doctor ta ce, oyoyo yayana. Murmushi doctor ya tare da shafa kan Fanna ya ce, my dear sister, har yanzu baki san kin girma ba ko? Ina Hajjo? Na ji gidan shiru. Dariya Falmata ta ce, suna cikin ɗakin Umma. Malam Sani ne ya zo yake mata ruƙiyya har da Kawu Dauda ma. Okay. Ya furta tare da cire Fanna daga jikinsa ya shiga cikin ɗakin, bai ce komai ba ya zauna a gefe. Yana kallon yadda ummarsa take wani irin motsi. Sanda ake mata addu'ar, sanda aka gama sannan Malam Sani ya miƙa wa doctor hannu. Suka yi musabaha cewa yayi, Hassan, jiya Bello ya sanar da ni gobe za ku kai mahaifiyarku wajen Malam Gana a nan Binishit. Gaskiya na ji daɗi sosai, domin kuwa sahihin malami ne, yana aikinsa da gaskiya kuma ana dace sosai idan an je wajensa. Allah ya sa a je a dace. Sannan mu muna nan muna yi wa mahaifinku addu'a, insha Allahu Allah zai bayyana shi. Idan kun je ku sanar da Malam Gana maganar ɓacewar mahaifin naku, ko Allah zai sa a samu wani taimako daga gare sa. Dakto cike da girmamawa ya ce, insha Allah malam, za mu sanar da shi. Kuma a ci gaba da mana addu'a kamar yadda kuke mana kullum. Na gode sosai malam. Kawu Dauda ne ya ce, Binishit kuma wajen wane malamin za ku je ba ku sanar da ni ba? Maganin da muke a nan bai isa ba har sai an je Binishit? To ba zai yiwu ba, babu inda za a je ai. Duk inda ya kamata a je an je ba a samu sauƙi ba. Don haka mu yi haƙuri mu zauna mu ci gaba da neman magani a gida. Ba sai mun je wani Binishit ba. Cike da mamaki doctor yake bin Kawu Dauda da kallo kafin ya ce, Kawu, magani fa za mu je nema. Me yasa to za ka ce kar mu je? Ai ba a gajiya da neman magani, haka za mu zauna muna kallon Umma cikin ciwo? Gaskiya kawu ka yi haƙuri, za mu je Binishit gobe. Ba zan iya jurewa kallon Umma a halin da take ciki ba. Malam Sani ya ce, tabbas wannan yaron yana da gaskiya. Dauda, ba a gajiya da neman magani, komai nisan waje in dai za a samu magani to za a je, bare kuma shi wannan malamin mawuyacin abu ne a je wajensa ba a dace ba, sai dai kuma idan cutar mutuwa ce. Kawu Dauda cewa ya yi, Malam Sani, wannan ciwo na Yamuram wane irin magani ne ba a nema masa ba? Ina ne ba a je ba? Don haka babu inda za a je da ita. Ya faɗi maganar kamar wani wanda hankalinsa yake tashi, ga kuma goshinsa da ya tsatsafo da zufa. Doctor cike da damuwa ya ce, but amma kawu. Ɗaga masa hannu Kawu Dauda ya yi tare da cewa, ni ƙanin mahaifiyarku ce, ba ku fi ni son ta ba, kuma dole ku bi umarnina. Babu inda za a kai min ‘yar uwa.
Malam Sani zuba wa Doctor ido ya yi cike da mamakin yadda ya gigice lokaci guda jin an ambaci za a je wajen Malam Gana. Ko me yasa oho. Allah ya kyauta, Malam Sani ya ce tare da tashi ya fice. Dakto shiru ya kasancewar yana yi wa Kawu Dauda biyayya kamar yadda yake yi wa ummarsa, sai dai hankalin shi ya yi matuƙar tashi jin abin da Kawu Dauda ya ce. Sai dai yana ji a cikin zuciyarsa ba zai iya haƙura da zuwa Binishit gobe ba. Falmata ce ta yi salama ta shigo cikin ɗakin Fanna. Fanna kawai da kanta gefe ta ganin Falmata. Hajja da ke zaune gefe ita ce ta amsa mata sallamar. Hajja ta gaisa cikin sakin fuska ta amsa mata, "Anti Hajja, ya jikin?" Bata ƙarasa ba dakto ya daka mata tsawa, "Ke! Tashi ki fita ki bar gidan nan tun da ba ɓangaren ubanki ba ne. An baki wani munafurcin ne ki kawo? Fita, kar ki kuma shigowa sashi nan, fice mana." Ya ƙara ne magana cikin tsawa. Falmata kallo ta bi dakto da shi cikin zafin zuciya. Tashi ta ranta na ƙuna yayin da idanunta suke zubar da hawaye ta fita daga ɗakin. Hajja ma sosai ranta ya ɓaci da abin da dakto ya wa Falmata. Cikin ɓacin rai ta ce, "Me ya kai haka Hassan? Dama ashe da gaske ne abin da yake yawo a cikin unguwa cewa kana wulaƙanta matarka? Matarka ce fa ta sunna kake yi wa wannan cin zarafin akan gabar ku ta banza wacce zargi kawai kuke ba ku da tabbas a kai. Wallahi ka ji tsoron Allah ka daina wulaƙanta aure. Ko akwai iyayenta shine nata laifin? Idan ma akwai iyayenta, ita meye nata laifin? Ka dawo da hankalinka, ka ɗauki abin da ya sami iyayenka a matsayin ƙaddarar da Allah ya ɗaura musu. Kana cutar da yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Wallahi idan ka kuskura ka rabu da Fatima ba za ka kuma samun mace ta kirki irin ta ba. Yau na ga haukar banza. Yanzu kai idan an hukunta ka da laifin iyayenka za ka ji daɗi? To kar na kuma ji, kar na gani ka ƙara wulaƙanta wannan yarinyar albarka." Shiru doctor ya kansa a sunkuye zai yi magana cikin zafin rai Hajja ta ce, "Kar ka ce min, ba na son jin, domin kuwa duk abin da zai fito daga bakinka akan Falmata shirme ne. Ka tashi ka je ka sami Bello ku shirya tafiyar da za mu yi Benishit gobe. Ka bari da Kawu Dauda, ni zan ji da shi, dole gobe za mu tafi." Kaɗa kansa kawai doctor ya yi tare da tashi ya fice. Yau ko kallon fat ɗin sa Hajja bai kalla ba, saboda yana jin haushinta ya bar gidan. Hajja rangwashin Fanna ce tana cewa, "Wai wato ke ma kin bi sawun ɗan uwanki ko? Kina biye masa akan zuciyarsa ta banza." Tura bakinta Fanna ta bata ce komai ba, ta yi shiru. Ita kuwa Falmata sai da ta tsaya ta goge hawayenta. Sannan ta shiga cikin sashin su. Babu kowa a tsakar gidan. Duk suna cikin ɗaki, ɗakin mahaifiyarta ta shiga da sallama. Anti Yana da ke zaune ta amsa mata. Zama Falmata ta yi tare da duban Anti Yana ta ce, "Ina kwana mama?" Anti Yana amsawa ta da lafiya tana hararar Falmata. Jiyawa ta ta fuskanci ta tare da cewa, "Wato Falmata kin raina ni, kin zaɓi sakarar mijinki a kaina ko?" "Na raina ki kuma mama, na raina ki kuma mama, me na miki?" Anti Yana cike da hasala ta ce, "Ubanki kika min, na ce ubanki kika min. Don ubanki har ni zan aiki ya gani da saƙo har gidanki ki saka a dawo min da shi, ki ce wai ba za ki iya cutar da mijinki ba. Ke ga wacce kika fi kowa tsoron Allah. To ai shi zai iya cutar da ke, shashashar banza. Kin zauna namiji sai taka ke ke yi kamar kare."
Shiru Falmata ta yi bata cewa Anti Yana komai ba ta gama faɗan da sai da ta gama sannan Falmata ta ce, "Ki yi haƙuri mama, Allah ya huci zuciyarki." Anti Yana cewa ta yi, "Yanzu me kika zo yi?" "Umma na biyo na duba da jikinta." "Ok. Kin shiga ne?" "I, na shiga, bari ma na shiga wajen Hajja na fito zan tafi." "Hajja ba ta nan, ta fita gaisuwar mutuwa da ɗazun nan. Daga zuwan naki zaki tafi yanzu fa kika shigo." "Mama, ai dama ba jimawa zan yi ba. Ba wuni na tambaya ba. Duba jikin Umma kawai na tambaya." Taɓe bakinta Anti Yana ta yi tare da tashi. Ta buɗe durowarta. Layar ne ta ɗauko tare da miƙa a Falmata. Shiru Falmata ta yi tana bin layar da kallo. Tsawa Anti Yana ta yi mata tana cewa, "Karɓi, karɓi mana kina kallo na. Ki saka a ƙasan katifar mijinki. Wannan wulaƙancin da yake miki ya zo ƙarshe. Falmata, ki fahimce ni, ƙaunarki ta sa na karɓo wannan layar. Zuciyata ba ta jin daɗin abin da mijinki yake miki. Ba zan cutar da rayuwarki ba, don Allah Falmata ki yi amfani da wannan layar.
Domin samawa kanki kwanciyar hankali cikin gidan aurenki. Shiru Falmata ta yi tare da saka hannu ta karɓi laya cikin mutuwar jiki. Tabbas ta san kalaman mahaifiyarta gaskiya ne, babu uwar da za ta ji daɗi daga ana wulaƙanta mata ɗanta a gidan aurensa. Jakarta ta buɗe ta saka layar, sannan ta tashi tana cewa, "Shi kenan, zan yi yadda kika ce mama, na gode, ni zan wuce." Murmushi Anty Yana ta yi tare da cewa, "Yauwa 'yar albarka, ko ke fa raina ɓaci yake idan ina jin labarin abin da yake miki. Wallahi muddin kin yi amfani da layar nan sai dai to tabbas Hassan zai dawo hannunmu. Ke ko cewa kika yi ya miki shara, wallahi sai ya yi. Ki je ki jarraba, Allah ya sa mu dace." Da to Falmata ta amsa tana cewa, "Mama, 500 nake so, zan yi a daidaita idan akwai kuɗi a hannunki." Anty Yana cewa ta, "Oh Allah ya wadaran naka ya lalace. Yanzu kuɗin a daidaita ma baki da shi, kuma wai a haka mijinki yana da kuɗi. Kai Falmata, wannan auren naki sam babu daɗi." Tsaki ta ja tare da ɗauko 500 ɗin ta bata, ita dai Falmata bata ce komai ba, ta karɓa ta fito. Da har za ta shiga ta yi wa Anty Hajja sallama, sai kuma ta fasa. Tuno wulaƙanta ta da dakto ya yi, fita ta yi ba tare da ta koma ba. A daidaita ta tara ta ce masa GRA zai kai ta. Bayan ta hau ne sun yi nisa da tafiya ta buɗe jakarta. Hannu ta sa ta ciro layar da Anty Yana ta bata. Ƙarewa layar kallo take, cikin zuciyarta take cewa, "Allah ka tsare ni da saɓa maka, Allah kar ka jarrabci zuciyata da faɗawa ga halaka saboda soyayyar da nake yi wa dakto. Ko wannan layar da na karɓa wajen mama na karɓa ne kawai saboda gujewa ɓacin ranta, amma ba don na yi amfani da shi ba." Wurgar da layar ta tana lumshe idanuwanta, hawaye na gangaro mata. Hannu ta sa ta goge hawayen tare da nema wa mahaifiyar ta shiriyar Ubangiji. Da wannan nazarin mai a daidaita ya sauke ta a ƙofar gidanta. Kuɗinsa ta basa tare da buga gate ɗin. Musa ne ya leƙo tare da buɗewa da sauri yana cewa, "Barka da dawowa ranki shi daɗe. Na ba wa oga saƙonninki ai tun ɗazun, ban manta ba." Murmushi Falmata ta yi tare da cewa, "To na gode Musa. Ladiyo ta kawo maka abincin rana kuwa?" Musa yana dariya ce, "I, ta kawo mini jalof ɗin shinkafa kuma ta ji kifi ranki shi daɗe. Ai Ladiyo ba dai iya girki ba. Alƙur'an rangaɗaɗau take girki kamar kunnen mutum zai cire. Idan ba kar na yi ƙarya ba sai na ce ma ta fi ki iya girki." Sai kuma ya saurin toshe bakin shi ya ce, "Oh, yi haƙuri uwar gidan oga. Aradu bakina ne ya zame." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da ni Maman Al'amin.